Dole su yi haka, ya zama wajibi kai, saboda abin da ke akwai cikin wannan rihewa, kuma rishin rihe jikin nasu. In mace ta tayi bata rihe jikinta ba, ta bayyana da ɓangarorin jikinta ko ta bayyanar da sifofin jikinta saboda kayan koda ta sasu matsatsu ne, to wannan sai ta shiga cikin hadisi ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya ambata, yake cewa sinfani min ahalin nari lam arahuma ba'du. Akwai nau'i biyu na mata wanda ni dai ban gansu ba har yanzu, ko daga cikin nau'i biyu na mutane wanda ban gansu ba, ma'ana bai gansu ba, wannan abin da za su riƙa yin nan bai bayyana ba a lokacin shi. Daga cikin shi sai ce qaumun ma'ahum siyatun ka adnabil baqar yadribuna biha an-nas. Nau'i biyu na 'yan wuta kenan. Nau'i guda daga cikin 'yan wuta, inji manzo Allah, ya ce ban gansu ba, su ne wa'yansu mutane da za a yi suna riƙe da wa'yansu tsumungai ko bulalai a hannuwansu, kamar dai jelan ko kuma kamar ka ce wutsiyan saniya. Suna riƙe da bulala kamar wutsiyar saniya, suna bugun mutane don zalunci. To wannan nau'i ne na 'yan wuta, in ji manzo Allah, ce amma ban gansu ba. Na biyu sai ce wani sa'un kasiyatun ariyat, da kuma wa'yansu mata wanda suke da tufa amma kuma huntaye suke tahiya, ga tufa a jikinsu amma tufa ba ta kare komi ba. Sai ke cewa ma'ilatin mumilat, wato wanda suke karkatattu ne kuma masu karkatarwa su wannan matan. Sai ba da sifan irin yadda suke gyara kansu, wato suke iya lalata kansu, su yi wani irin hula ta gashi ko su lallauya gashinsu a kai. Sai ce ru'usuhunna ka asimatil bukhti alma'ila, kanuwansu kai ka ce tozon raƙumi ne wanda yake karkatacce, ma'ana gashin kansu ne za su riƙa mashi wani irin nau'i, ya yi sama ya tozo kuma sannan ya karkace, kuma su bar shi haka suna tafiya da shi a cikin mutane. Duk wannan nau'i ne na ayyuka da yake kai su wuta. Kaga ga sanya tufafi matsatsu ko kuma a sa tufafin amma ba su rihe jiki ba, wannan yana kai su wuta. Sannan yin barin kansu buɗe da irin wannan nau'in da za su riƙa ma gashin kansu, shi ma yana kai su wuta. So shine manzo Allah ce la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha. Wayannan nau'in na yan wuta ba su shiga aljanna kuma ba su majin kamshinta. Yace wa inna rihaha la yujad min masirati kaza wa kaza. Kuma ya ce kamshin aljanna ana jin shi tun daga tahiyan kaza ko kaza, ma'ana ya ambaci wa'insu tazarori wanda daga can ana jin kamshin aljanna. To su ko inda za su ji kamshin ba za su zo ba. Kashe ashe mace in ta kasance akwai tufafi a gare ta, sannan sai dai ga tufafin amma tasifu maqati a jismaha, ga tufa tasa amma kuma duk wata mararraba, duk wata ta mahaɗa ta jikinta tana bayyana. Kaga kenan bata gushe ba, akwai fitina tare da ita. To wannan ita ce ake ce ma kasiya kuma ariya. Allah tsare mu. Shi yasa dai a taƙaice ayan tana ba mu wannan ma'ana. To sai ayan mu ta gaba yake cewa
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على مريض حرج ولا على المريض حرج.
wala alal Na'am.
ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكت مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Wannan aya Ubangiji mai girma ɗaukaka ita ma yana kawo mana wa'insu hakumce-hakumce dangance da wa'insu mas'aloli. Shi ne Allah mai girma ɗaukaka ya fara da cewa laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal maridi haraj.
Shine ce babu bai zamanto akwai laihi wato akan al'a'ma wanda ya zamanto makaho ne ba, bai zamanto akwai laihi akan shi ba. Wala alal a'raji harajin, kun bai zamanto akwai laihi akan wanda yake da larura ta gurgunta ba. Wala alal maridi haraj, kun bai zamanto akwai laihi ba akan wanda ya zamanto wato a cikin lamarin wanda ya kasance wato marar lafiya ne. Haka sai ce wala ala anfusikum, kuma ba bai zamanto akwai laihi akan kawunanku ba ku, ma'ana wanda ba ku da wa'annan larurorin guda uku da aka ambata. Babu laihi akan ku an ta'akulu min buyutikum, ku ci abinci daga cikin gidajenku, ma'ana gidajen da suke gidajenku ne. Wa'yansu malamai suka ce da kuma gidajen ɗiyanku maza. Sannan sai ce au buyuti aba'ikum, ko kuma ku ci abinci a cikin gidajen wato iyayenku maza. Au buyuti ummahatikum, ko kuma ku ci abinci ba lahi ku ci abinci a gidaddajin iyayenku mata. Au buyuti ikhwanikum, ko kuma ku ci abinci cikin gidajen yan uwanku maza, ƙannanku ko yayyanku kenan. Au buyuti akhawatikum, ko kuma babu lahi ku ci abinci a cikin gidajen yan uwanku mata. Au buyuti a'mamikum, ko kuma ku ci abinci a cikin gidajen wato yan uwan babanku maza. Au buyuti ammatikum, ko kuma ku ci abinci a cikin gidajen yan uwan babanku mata. Au buyuti akhwalikum, ko kuma ku ci abinci a cikin yan uwan wato iyayenku mata, ma'ana yan uwan mamaka kenan maza. Aw buyuti khalatikum, ko kuma ku ci abinci a cikin gidajen yan uwanku, yan uwan wato uwayenku mata kenan. Mata iyayenku mata suna da yan uwa mata, to ku ci abinci gidansu babu lahi. Aw ma malaktum mafatihahu, ko kuma ku ci abinci gidan wato gida wanda kuka mallaki ma'ajiyar shi. Mafatih kenan wanda kuka mallaki wurin ma'ajiyan abincin shi, wannan babu lahi dan kun ci abinci a ciki. Aw sadiqikum, ko kuma ku ci abinci a cikin gidan wanda yake aboki ne a gare ku. Sannan ya ce laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an. Abu na gaba kuma babu laihi in kun tashi cin abinci ku ci a gaba ɗaya a tattare, ku zama na tare ku ci abinci, hannun wannan na zuwa hannun wangana hita, wannan na wannan na shiga, ku yi haka babu laihi. Au ashtatan, ko kuma ku ci daban-daban, kowa ya ci nashi, wancan ya ɗibi nashi ya ci, wannan ya ɗibi nashi da ci, wannan babu laihi. Magana ta gaba ta uku sai ce fa'iza da khaltun buyutan, kuma doka ta gaba idan za ku shiga wani gida to fasallimu ala anfusikum, ku yi sallama akan kawunanku, tahiyyatan min indillah, wannan gaisuwa ce daga wajen wadda ta zo daga wajen Allah, kuma mubarakatan, gaisuwa ce mai tarin albarka, tayyiba, tsarkakakkar gaisuwa. Sai ce kazalik, kamar yadda kuka ga an muku wannan bayani daki-daki, sai ce yubayyinu Allahu lakum al-ayat, haka Allah yake bayyana muku ayoyin shi, la'allakum ta'qilun, saboda ku zamanto masu hankalta.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.